Fa a daidai wannan lokaci abubuwa suna ci gaba da ɗaukan ɗumi ne a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi ɓarin maki a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a filin wasan Anfield. Na ji magoya baya daga sassa daban-daban har da yin adawa suna cewa ai Liverpool ta tashi kashe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. To ai dama filin wasa na Anfield ne. Magoya bayan Real Madrid ne kaɗai za su iya baki dangane da wannan filin wasa na Anfield, amma ko Manchester United idan ka tambaye ta, ta san irin ƙalubalen da ta fuskanta. Kazalika Manchester City ma, wanda a halin yanzu take kan ganiyanta, ta san dukan da ta sha a filin wasa na Anfield a karawan da suka yi da Liverpool. Arsenal ta ma tsira da maki, abu ne da ya kamata a taya ta murna. Amma duba da cewar tana gwagwarmaya a saman teburi a daidai wannan lokaci, hakan ya sanya ake ganin cewar ƙungiyar ta Arsenal faduwanta ya zo ƙarshe. Duba da cewar a daidai wannan lokaci saman teburin Manchester City babban dama ne a gare ta na ganin cewar ta rage tazarar da ke tsakaninta da Arsenal bayan Arsenal ɗin ta yi barin maki biyu a kara da ƙungiyar ta Liverpool. Arsenal dai da alama a wannan kakar kamar yadda